Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya wa sanyi sanyi, gaskiya mu dai nan dai wallahi muna jin sanyi sosai. To Allah ya fitar da mu lafiya. Kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Wato jama'a, ina so in ɗan yi wani ɗan bayani ne akan Maryam Sanda. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, gaskiya abun ne babu daɗi kuma babu daɗin faɗa. Wato kotu ta yankewa Maryam Sanda, wanda ta kashe mijinta Bilyaminu a Abuja, hukuncin kisa, hukuncin rataya. Wallahi abin da na ji, I was shocked, saboda gaskiya kuma wannan abu da aka yi gaskiya ya kamata ya zama izina game da ku matayenmu, wato Hausawa. To, don Allah ku duba ku gani, wai a ce an yi auren soyayya. An yi auren soyayya ba auren ƙiyayya ba, amma kuma ku duba irin wannan abun da ya zo ya kasance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a ƙabilarmu, kuma a musulmai, don Allah don Annabi jama'a, wannan takaici da me ya kama. Ni dai ina ba wa matanmu shawara, ya kamata a ce duk yanda Allah ya haɗa ki da mijinki, ko me mijinki ya yi, ya kamata ki masa afuwa, kuma ya kamata ku yi wa juna afuwa, saboda dole ne a ce misali in dai a wannan duniyar muke, to dole a ce sai an saɓa, saboda ba wai dai a ce a wannan duniyar ba tsakanin mace da miji wai ba za a saɓa ba. Shi sa wai Hausawa suka ce zo mu zauna kuma zo mu saɓa. Dole ne a samu matsala, amma idan aka samu matsala sai a zauna a ga me ya kamata a yi. Ya za a shawo kan wannan matsalar, amma ba wai a ɗauki wuƙa ko kuma wani abu a ce za a kashe miji ba. Gaskiya wannan totally bai yi ba. Wannan totally ba rayuwa ba ne. Saboda haka ni dai mata ina ba ku shawara, ga mazan ma gabaki ɗaya, ya kamata idan Allah ya haɗa ka da abokin zamanka ka riƙe shi hannu bibbiyu, ka san cewa wannan mutumin amana ce a tare da ni Allah ya bani, ka san cewa wannan mutumin idan duk zaman da na yi da shi wallahi sai Allah ya tambaye ni, Allah ya mana hisabi tsakaninmu. Saboda haka ya kamata jama'a ku san da wannan. Bai kamata a ce wai haka kawai wai sai dai ka ji an ce wai wancan wai ta yanka mijinta, wannan ta yi kaza, wannan kuma. Sannan kuma ku mazaje ina so in gaya muku, bai kamata a ce Allah ya baka amanar mace kuma ka zo kana dukanta ba. Gaskiya wannan zamani da muke ciki sai dai mu ce alhamdulillah ko kuma mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda akwai waɗansu mazaje da yanzu wai suke dukan matayensu. Wai me yasa? Saboda me? Allah ya baka amanar mace a matsayin matarka, wai ka sa hannu ka ringa dukanta. Wannan bai yi ba. Ka duba irin daraja da mutuntawa da ɗayyabawa da Allah ya yi wa mata iyayenmu. Amma har sai a samu wai a cikinmu mazaje wanda za su ɗauki hannu suna dukan matayensu. Wayyazu billah. To irin dukan da aka ce ma a musulunci ba cewa aka yi ka same ta ka dalla mata mari ba, ko kuma ka same ta kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, ina so in ɗan yi ɗan wani ƙorafi ne ko kuma wani ɗan wani jawabi ne game da abubuwan da suke faruwa a wannan Duniya tamu, wato game da irin mutanen da suke hustling a waƴansu ƙasashe, kamar irin su America, Saudiya, Qatar, Oman da dai sauransu, su Europe gabaki ɗaya. Wato gaskiya mutanen gida suna da babban matsala ne, wanda matsalar su shine ba su san irin faɗi tashin da mutane suke a ƙasashen waje ba, ba su san irin wahalhalun da suke sha a ƙasashen waje ba, ba su san komai game da rayuwar mutane ba. Sai ka ga mutum ya yi aiki ya sha wahala, wani wankin mota yake yi, wani wanke kayan yara yake yi, wani kwasar kashi yake yi, wani duk ba abin da kuka sani game da abubuwan da ayyukan da mutane suke yi domin su rufa kansu asiri, amma ba ku sani ba. Wato sai ka ga gabaki ɗaya mutane kawai ka sha wahala ka aika da kuɗinka ka ce a maka waɗansu abubuwa wanda zai ƙaru da rayuwarka, ko a maka gini, ko a siya maka waɗansu abubuwa waɗanda in ka zo ka ga cewa ka dawo ka gani ka san cewa ba ka yi wahalar banza ba. To amma mutanenmu, 'yan uwanmu gabaki ɗaya sai su cinye wannan abin da ka turo musu da shi domin su ajiye maka. Wanda su kuma suna tunanin cewa a'a, kai kana can kawai kai kana ɗiban kuɗin banza ko kuma kana samun kuɗin banza. Kuma wanda ba haka ba ne. Wallahil azimu sai in ga cewa kaman ku da kuke gida ma kuna da kwanciyar hankali fiye da wanda ya fita neman arziki. Saboda me? Saboda shi wanda yake wani wuri wallahi ba shi da mataimaki sai Allah. Shi zai ciyar da kanshi, shi zai shayar da kanshi, shi zai tufatar da kanshi, shi zai yi wa komai, ya biya kuɗin haya, ya biya kuɗin ruwa, ya biya kuɗin wuta, wanda ku kuma bai dame ku ba. Shi sa nake so in gaya muku cewa ba ku san irin wahalhalun da ake yi a irin waɗannan duk wanda ya bar gida. In ji Hausawa suka ce gida ya bar shi. Kuma wannan karin magana na Hausawa gaskiya ne. Saboda haka dole ne abubuwan da ke faruwa kenan a ƙasashen mutane. Saboda haka ina so ne ɗan takaitaccen dai bayani kenan kaɗan daga irin abubuwan da yake faruwa game da irin rayuwar mu, mu da muke waɗansu ƙasashe. To ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habib Fase. Assalamu alaikum wa rahmatullah.